Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, babbar magana, saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji wannan saƙon da aka tura zuwa ga duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, domin yana da kyau ya tsaya ya saurari rahotannin. Idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, yana da kyau ka tsaya ka saurari labaran nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wasu al'amura suke wakana a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku labaran kai tsaye domin ku saurara ku ji abubuwan da suke wakana a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ka saurari wani saƙon gaggawa wanda ya kamata a ce 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar sun san da wannan rahoton, domin a halin yanzu abubuwa da dama suna ta faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar wanda ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya sani. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, ka san cewa a halin yanzu ana gabatar da mulkin soja ne a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, mulkin shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani. Tun bayan juyin mulkin da aka gudanar, hakan ne ya sa a halin yanzu abubuwa da dama suke ta faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda a yanzu haka 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suna marawa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani baya akan ya ci gaba da tafiyar da kundin tsarin mulkinsa na ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka ga cikakkun rahotannin, ka saurara domin ka ji yadda kanun labaran suka kasance da kuma yadda wannan saƙon gaggawan ya kasance zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Kamar da yadda aka sani, magabatan ƙasar nan tamu na koli su ne Allah ya ba sa'ar ƙirƙiro da wato wannan babbar gayyar shara ta kasance tana wakana a kowace ranar Ladi ta ƙarshen kuma kowane wata. Akan haka, wannan rana ma yau al'ummar Damagaram sun yi unhwani da ita. A sahun gaba, gwamnan jihar Damagaram, Kanal Isuhu Labo, wanda ke tare rakiyar hukumomi na bariki da na gargajiya da kusoshin wato ma'aikata da wakilai na jami'an tsaro da dukkan waɗansu masu faɗa a ji bisa ga zancen ilimi ko tarbiyya a cikin ita wannan jiha ta Damagaram. Gabaki ɗaya aka kwarara aka nufi wato ɗaya daga cikin makarantu na nan Damagaram, inda aka yi bikin ƙaddamar da wannan sabga. Sabgar da tubarkalla al'ummar Damagaram suka karɓa da hannu biyu, suka fito da fifi domin kawo tasu gudunmuwa bisa kan wannan aiki na inganta tsafta. Tsafta lahiya ce, tsafta kuma cikin addini ce. Akan haka, tubarkalla gwamnan jihar Damagaram, wanda ya nuna jin daɗin shi da kuma farin cikin shi, musamman ma game da kasancewar tubarkalla ɗimbin jami'an tsaro waɗanda suka fito kwansu da kwalkwatarsu domin halartar wato wannan gayya. Gwamnan jiha ya isar musu da godiya ta magabata na ƙasar nan tamu. A sahun gaba, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, haka kuma da firaministan ƙasar mu, shugaban gwamnati, bugu da ƙari ministan kuɗi da kuma tattalin arziki. Gwamnan jiha ya nuna cewar gaskiya wannan abu yana da mahimmanci ƙwarai da gaske, kuma ba ƙaramin tsinkaye ba ne magabata suka yi. Yana da kyau mu gama ƙarhi da ƙarhe gu ɗaya Mu kyautata rayuwarmu. Gwamnan jiha ya nuna cewar dole mu nuna jin daɗinmu da kuma farin cikinmu game da wannan kira da hannu biyu da al'ummar Damagaram suka karɓa tubarkalla, kuma suka fito da fifi domin halartar wannan sabga. Ya ce insha Allah haka za mu ɗore don tafiyar da wannan gayya ta shara a ƙarshen kuma kowane wata, musamman ma wato ranar Ladi. Gwamnan jiha ya yi unhwani da wannan dama a jajibirin wato komawar makarantu na wannan shekara ta 2024-2025 domin yin kira da babban murya zuwa ga uwayen ɗalibai, su ɗalibai su kansu, malaman makaranta da dukkan waɗanda ke kula da sha'anin ilimi. Lalle ya kamata kowa ya kawo tashi gudunmuwa kamar yadda magabatan ƙasar nan suka yi tsaye tsayin daka bara aka kammala karatu cikin salim alum, haka a nan jihar Damagaram. To haka ake fatan wannan shekara ma ta zamanto wato shekara ce mai inganci a bisa kan wato sha'anin ilimi. Ta wannan hanya ce za mu samu ci gaba, mu samu cikakken 'yancin da muke fata yau da muke kokowa a cikin faɗin jamhuriyar Nijar. Daga bisani mu sanar da ku cewar wato gwamnan jihar Damagaram ya nufi kuma waɗansu makarantu daban-daban na boko a nan cikin birnin Damagaram, inda can ma tubarkalla gidan jiya noman Goje, al'umma ce maza da mata ta fito domin tafiyar da aiki na gayyau wato wannan shara, don ba ɗalibai da mushina wato sukunin soma ɗaukan darasi a cikin waɗannan makarantu cikin tsanaki, cikin tsafta da kuma fahimtar juna. Masanar da ku a ƙarshe, a wannan makaranta wato ta Kanya, gwamnan jiha ya yi unhwani da wannan dama domin ba da tashi gudunmuwa kamar yadda mambobin tawagar gabaki ɗaya su ma kowa ya ba da tashi gudunmuwa, wannan kwa domin gina wasu ajujuwa a cikin wannan makaranta ta yadda ɗalibai za su soma darasi ba tare da wani ɓata lokaci ba.
To a can Difa kuma, game da shirye-shiryen da ake yi na komawa karatun boko a ranar gobe Litinin 28 ga wannan watan na Oktoba ne ƙungiyar farar hulan nan Cosnas ita ma ta shirya gayyar shara domin tsabtace wasu makarantun boko da ke akwai a cikin garin na Difa, ta yadda ranar ta gobe Litinin yara ɗalibai da malamansu za su kasance a cikin kyakkyawan muhalli. Ga ƙarin bayanin da wakilinmu na Difar Abdulrahman Bukari ya aiko mana.
Kama ma gwamnati a cikin nashi ƙoƙari na shirin kama karatun boko cikin kyakkyawan yanayi, wannan shine dai makasudin wannan aiki na shara da ƙungiyar Kwasnassa Difa ta tsara a wannan safiya ta yau.
Gwamnan jiha Ibrahim Bagadoma shi ya tada mu daga kwana, saboda ya gwada mana hanyar da ya kamata mu bi tun da farin safiya. To kenan tun da har shi jagora ya zo ya ja gaba wannan, mu kuma muka ci to mu ban ma tsayawa. Da fari dai ya buga an yi lycée-lycée da college college gabaki ɗaya an yi su. To mu ma muka ci to ban ma tsaya, inda ya sauran mu ma za mu ci gaba da yi. Jagoran da gare mu yau suna son kowa ya falka, ya buɗe idon shi ya gani menene ya kamata in yi wa ƙasata. Tunda shugaban ƙasa ya gwada mana abin da ya kamata ya wa ƙasar shi, to mu kuma da muke bayan shi mu ma za mu gwada mishi mu ma muna son ƙasar mu, kuma za mu yi don ƙasar mu, kuma ba don wani abu ba. Yau lakwal kenan da muka share, mun yi lakwal a ciki, uwayenmu sun yi, kakanninmu sun yi lakwal kenan. Yau gashi ɗiyanmu da jikokinmu ne suke wannan lakwal kin suke yi. Kenan me ma'ana? Yau kowa sai ya bi wannan hanya. Kenan tsabtace mahalli, an fidda dauɗa, ka fidda cuta, ka fidda sauro, ka komi ka fidda.
Magatakardar ofishin gwamnan jihar Diffa da ya halarci wannan shara ya yi amfani da kalmomi kamar haka.
Zuwan CNSP Niger ta sa duk ɗan Niger ya gane ina za a. Duk ɗan Niger ya hudo sabon kishi, kuma shi aka so, kuma shi aka nema. Yau abun da Cosnas ta yi abu ne na alfahari, abu ne wanda na koyi ga kowane ɗan ƙasa, kuma abu ne wanda suke yi yau da gobe, ba yau sun ka fara ba, suna yi kuma ba za su tsaya ba, saboda sun bani labarin akwai har yanzu lakuloli wanda za su je su yi wagga shara. Kenan duk ɗan ƙasa wanda ka iya yin kawo ƙoƙarin shi na bisa kan abun da iya, ba wani sabon abu ba. So ake duk cikin aikin da kake ciki ka yi shi daidai, ka yi shi bisa kan doka, ka yi shi kuma bisa kan unhwanin jama'a. To kun ga kenan wanga abu ne na unhwanin jama'a, kuma abu ne wanda zai sa yara matasa wanda za su karatu cikin wanga lakwal su gane da lalle uwayensu, yannansu suna son su, suna buƙatar su, saboda sun zo sun gyara musu inda ya kamata su yi karatu, kuma su ma gobe za su yi haka.
Haɗaɗɗiyar ƙungiyar Kwasnassa reshen Difa na sa ran zartas da waɗannan ayyukan a cikin sauran makarantu na huskar garin Difa.
Daga can Difa mu dawo nan birnin Yamai, inda wani haɗin gwiwar ƙungiyoyin addinin Musulunci suka shirya bikin Maulud a unguwar Bukkoki da ke nan birnin Yamai ɗin. Sun yi amfani da wannan dama domin yin sabka ta Alƙur'ani mai tsarki tare da yin addu'o'i a ci gaba da roƙon da ake yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin malaman da suka shirya wannan wa'azi ya yi wa abokan aikinmu, musamman ma ya yi bayani akan abin da ake nufi da shi kanshi Maulud.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fito suna tofa albarkacin bakinsu a kan wannan labaran. Haka zalika mutane da yawa suna murna da yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Abdurrahman Tchiani yake kawo musu ci gaba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A halin yanzu mai sauraro, na san cewa idan ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan yadda kake ganin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Abdurrahman Tchiani yake gabatar da mulkin nasa. Haka zalika dole akwai wata shawara da za ka ba shi, wanda a yanzu haka duk wani ɗan ƙasa na cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar yana bayyana cewa mulkin shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani shi ne mulki, ba mulkin farar hula ba. Domin a yanzu haka ci gaban da aka samu a ƙasar Jamhuriyar Nijar ya fi ci gaban da aka samu a lokacin mulkin farar hula a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Hakan ne sa a yanzu haka magoya bayan shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Abdurrahman Tchiani a kodayaushe suke murna kuma suke farin ciki da cewa shi ne shugaban ƙasarsu ɗaya tilo. A halin yanzu me za ka ce mai sauraro a kan waɗannan rahotannin da muka kawo maka? Domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan waɗannan rahotannin. Mu dai yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.